Warhaka. Daga jaridar Dimokuraɗiyya, sunana Amina Gombe, wacce za ta jagoranci shirin 'yan fim da fina-finai.
Haka da yake kai ba bako bane, mashhuri ne a wannan jiha, musamman a ɓangaren wannan mahukunta. Al'umma za su su sunan ka ta.
Ismaila Muhammad na Abba a Bakalla, babban sakatare na hukumar tace fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano.
To ɗan kai da ganin cewa wannan shine karo na biyu da ka sake dawo kan wannan kujera. Shin wani irin ci gaba ka samu daga lokacin da ka dawo zuwa yanzu?
To, alhamdulillahi, kullum yunƙurin ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato ingantawa da kuma faɗaɗa wato ayyuka na kowace hukuma, musamman irin wannan hukuma da ɗumbin matasa suke yin wato aiki ko dogaro da kai domin samun abin kaiwa baki da kuma sutura. Lallai daga dawowar da muka yi, cikin ikon Allah da kamawarsa, ta sa mun bayar da wato certificate na waɗanda muka ba da training ɗinsu ga mutum 450. Sannan bayan wannan mun zo mun tantance su waye ma suke wannan sana'a, saboda duk duniya ana tafiya ne da wato abin da ake kira da ƙididdiga, wato biodata. Dole sai ka san adadin suwaye producers, adadin suwaye directors, adadin suwaye masu shiryawa, masu fitowa, masu tantancewa, wato editors, da masu fitowa ma a cikin fim ɗin. Wannan ya ba mu nasara ta ganin cewa mun tsaftace, lallai mun fitar da waɗanda suke bara gurbi, wanda kuma ba sana'a suke so ba, ko janyo mata, wato janyo mata magana suke yi, ko ba su yadda su wakilci su al'umma ba, saboda adabi shine madubin duban al'umma. Bayan da za a yi kana wakiltar al'umma kuma ka dinga ba da su adibai. Shi yasa hukuma da gwamnati ta ga cewa kamar da doka ta tanada, ya kamata a tantance duk wani wanda yake wannan sana'a domin ganin cewa an fito da abubuwan da za su taimaki wannan tafiya da kuma wannan tsari. Alhamdulillahi, cikin ikon Allah yau ya sa mun yi nisa muna ta ƙididdige wa'innan abubuwa, wanda har ya ba da dama wasu suna ganin cewa yau gashi za mu yi wato fim mai suna Kano, wanda daga Hollywood wannan masu fina-finan suka zo, wanda kuma zai bayar da nasarar ta tafi ne da irin kambi da kuma kamun ludayi da ita hukumar da ita gwamnati take yi domin ganin cewa an yaɗa ita sana'ar a duniya, domin ganin a ga cewa wannan Kannywood ɗin lalle wani abu ne da za a iya amfani da shi na wajen wato ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa, wajen kuma ƙara haɓaka arzikin ƙasa, sannan kuma wajen wato isar da saƙo da nuna wa al'ummar duniya cewa Kano gari ne na zaman lafiya, Kano gari ne na wajen zuwa a saka hannun jari domin a nemi arziki, Kano kuma gari ne wanda yake da al'adu masu kyau da ta'adodi da kuma muke tafiya akan tsari na addinin Musulunci.
To kenan kafin a mu je zuwa ga ko'ina, shin wannan fim me yake koyarwa? Me saƙon da wannan fim ɗin zai zo da shi a taƙaice?
Saƙo dai nuna al'adunmu, tunda a ciki har za a yi abin da ake kira daba. In ka ce daba, wato hawa kenan irin na sarki, yadda sarki zai fito, yadda za a ga 'yan tawagar sarki, da yadda dukkanin wasu abubuwa na al'adunmu, sannan zai nuna yanayin garinmu. Ba wai fim ne za a yi akan irin matsalolin da muke fama da shi a arewacin Najeriya ba. Misali harkar wato garkuwa da ɗan adam, wanda mu a nan Kano alhamdulillahi ba mu da wannan matsala, ko kuma harkar irin wasu abubuwa na shaye-shaye ko wasu abubuwa na barace-barace, duk ba shi zai nuna ba. A'a, me za a nuna na irin arziki da kuma yanda ƙawa da kyawun garin yake, shine abin da za mu tallata a duniya, yadda duniya mutane za su ga yadda ci gaban Kano yake da sauransu. Duk da cewa Kano ita ce kamar gabara ta arewacin Najeriya baki ɗaya, wanda idan an yi wa Kano, an yi wa Katsina, an yi wa Bauchi, an yi wa Zamfara, an yi dukkanin arewacin Najeriya. Kano ita kaɗai tana wakiltar dukkanin waɗannan wato jihohi na arewacin Najeriya. Lallai wannan fim mun tsaya muna ƙara tsefe abubuwa ta yadda za mu ga cewa an yi shi a yanda al'adunmu da al'adarmu da ta'adodinmu suke, da kuma yadda za a nuna za a sayar da garin a duniya domin mutane su gani. Saboda shi fim adabi ne, kuma duk inda ake adabi yana fitar da amo na wannan garin. Za a ji mu, za a ji yadda muke. Inda ake waƙa za ka ji amon wannan garin yana fita, inda ake rubuce-rubuce za ka ji amon wannan garin yana fita, haka inda ake irin wannan fina-finan. Don haka sunan ya samu da sunan Kannywood. Wannan kuma ya sa yau Kannywood ta shiga, ta farmatsa, ta shiga duniya. Gashi wasu har sun taho daga Amurka za su saka maƙudan kuɗi da za a yi fim mai suna Kano, wanda kuma wannan fim ɗin zai ƙara haskakawa.
Ga dukkanin ganin ya Kano take a duniya.
To, wasu daga cikin 'yan Kano da suna raɗe-raɗi cewar a kwanakin baya an tantance su da nufin cewa za a sama musu wani jari domin ƙara musu ƙarfi wajen dogaro da kansu. Ya zuwa yanzu suka ce sun ji abin ya yi shiru, ina batun ya kwana?
To, zancen dama an tantance ka, doka ce ta ce in za ka yi a Kano sai an baka license. Sai mun yadda, saboda ba za ka ce kana wakiltar mu ba kana ba da mu a bibai. Kuma dole sai ka girmama mutanen Kano, ka bi tsarin dokokinsu. Ba ko ina za ka je ka ɗaukar mana fim ba, sannan ba kowa ne ya kamata ya zama mai fim ba. Dole sai an tabbatar da nagartarka da tarbiyyarka. Wannan shine hadafi, shine abin da ya sa aka yi wannan tantancewar. Zancen maganar ba da bashi da ake so za a yi, wannan har yanzu gwamnati tana nan tana shirye-shirye, tunda an babbayar a baya, ana da ilimi akan abin da ya bayar aka bayar. Wasu an ba su sun cinye, ba su yi amfani da kuɗin ta yadda ya kamata ba. Wasu ma an ba su kyauta, suka ɗauki kuɗin suka kai su wasu wurare wanda ba a kawo masana'antar ba. Don haka to dole gwamnati ta tsaya ta tsefe abubuwa, kada a je a yi kitso da kwarkwata, kada a je a yi abin da mai shan magani daban mai cuta daban ba. Dole sai an yi tsarin da zai zamanto cewa an kawo tsari na ci gaba, an kawo tsarin da zai inganta da zai alkinta wannan sana'a, duba da cewa wanda suke sana'ar nan matasa ne suke yin ta domin dogaro da kai. Lallai wannan gwamnati mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje tsarinta na matasa ne. Ya za a yi har ta fitar da tsari sunansa Matasa Madogara? Dole a fitar da tsarin da zai taimaki matasa a gina su, domin gina su shine gina al'umma, su ne shugabanni na gaba.
To, kwanakin baya mun ji cikin wata sanarwa ka ce hatta ma waɗanda suke sai da magunguna suke kalaman batsa, wannan hukuma za su ɗauki mataki a kansu, za ta tabbatar ta daidaita musu alƙibla. Ina batun ya kwana?
Har yanzu muna wannan, wasu mun kama su mun kai su kotu, tunda muna da kotun tafi da gidanka. Wasu kuma idan sun zo mu musu nasiha da wanda ya kamata mu nasiha. Wanda muka kama ɗaya biyu ya ƙi yadda, to mun san dama ba yi zai ba, dole sai an bi da shi ta hanyar doka na daftarwa, shine za mu kai wa kotu domin a ɗauki mataki a kansa. Bayan da za a yi ka shigo garinmu ka zo kana mana maganganun da ba su dace ba, dan ka zo kana so ka ci abinci, kana so ka yi ka nemi arziki, ba haka ba ne. Muna da tsari a jihar Kano, ba za ka zo ka kanne kawai akan titi ba kana faɗar maganganun da bai dace mutane su ji su ba, irin na batsa, da sunan wai kana so ka yi tallan magani ko ka yaɗa hoton batsa da sunan kana so ka yi tallan magani. Wannan abubuwa ne wanda kullum muna ta sanarwa ko muna wayar da kan al'umma, kuma muna samun kyakkyawan haɗin kai tsakaninmu da masu shugabancin masu sai da irin waɗannan magunguna. Kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin muna ganin tsarin yana tafiya kuma muna jin daɗi. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan abun. Kuma muna kira ga al'umma da inda suka ga irin waɗannan bara gurbin mutanen masu irin waɗannan abubuwan, ƙofofin mu a buɗe suke a lokal gama 44, a sanar da mu da wakilanmu a wuraren domin mu ga mun yi wannan tukar hanci kuma mun yi maganin wannan al'amari.
So wasu na cewa cikin dokokin da kuka kafa har da cewa ba kafin ɗan fim ko kuma darakta ko kuma waye sunan shi kafa kyamara ko ya ɗauki wani abin da ya shafi harkar sana'arsa, sai ya kawo muku rubutaccen labarin, kun bibiye shi, kun tantance shi kafin ku ba shi izini. Me gaske wannan labarin?
Har yanzu haka muke ai. Wannan shine dama tsarin kan ma ka je ka ɗauko abin da sai ka zo ka kama mana. In a garin nan zaka ɗauka, sai ka ɗauki abin da ake kira shooting permit. Ka ɗauka ka ce ina da ina zaka ɗauki fim. Kawai za ka zo ka dasa mana kyamara a gari ba kana ɗauka. Wanda duk duniya ba haka ake yi ba. Baka isa ka je ka ɗauki kyamara a ga kana yin fim a titi kawai ba, a'a. Mai yiwuwa lokacin da zaka je ka dasa kyamarar nan, titin nan da zaka kashe hanya ce ta al'umma da suke wucewa. Za a ɗauko mai ciki za ta haihu, za a ɗauko mara lafiya zai zo, za a ɗauko wani yana da uzuri, abubuwa da dama. Dole sai mun kalli wani lokaci da kake so ka ɗauka. Idan lokacin da al'umma suke da buƙata hanya ne a kai, ba za mu baka dama ba. Me kake so? Kuma ba za ka zo ka ba da garin mu a bibai ba. Ba ka je ka ɗauko wani abu mara kyau ba ka tura shi ka ce Kano kenan ba, ba za mu yarda da wannan abun ba. Da haka sai mun ga yaya za ka ba. Duk duniya kana kallon fina-finai, za ka tabbatar cewa ba su da talauci, suna da nasu irin talaucin nasu, suna da nasu irin abubuwan nasu, amma suna ɓoyewa ne. Saboda me? Dole ka ba da good image, dole ka ba da su taswirar su a nagarta mafi nagarta. Wannan shine a taƙaice.
Wasu daga cikin 'yan Kano suna cewa maimakon zuwan ka ya zama ka kare muradunsu a matsayinsu na 'yan fim, kasancewar ka san harkar, ka san abin da ke ciki, amma sai suka ga kaman ka yi musu koma baya. Shin bai gaske wannan?
Ai kullum muradunsu nake karewa, muradunsu na kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano, muradunsu na kyautata yadda za a yi wannan sana'a, muradunsu na ganin yadda za mu ci da ita gaba. Duk kuma mun kawo wannan abubuwa.
Mu samar da alaƙa mai kyau tsakaninmu da al'umma da suke kallon mu, sannan mu samar da wato yanayi da gwamnati za ta yarda cewa sana'a ce, ta saka hannun jari ko kuma ta nemo mutane da suka hannun jari ko ta tsaya a ba mutane bashi, wanda muna kan wannan abun. Sannan yau muradin da muka kare ne sa har wasu suka taho za su yi da irin tsarinmu da al'adarmu da addininmu. Za ga babu muradin da ya fi, sai dai wanda bai yarda da gyara ba, wanda bai yarda da ci gaba ba, wanda bai yarda da ganin cewa ya kamata a yi abin da ya kamata ba da kare mutunci da mutuncin jihar nan, ne zai ga cewa ba a kawo an kare muradu ba. Amma ba wani abu da ba mu yi ba domin kare muradu da kuma fito da abubuwan da za su ci gaba da kuma dogaro da kai. Lallai wannan shine tsarin da muke kai.
To daga ƙarshe, wani mataki za ku ɗauka a kan abin da ke faruwa musamman cikin 'yan kayan wanda za ka ji wannan ba ta shiri da wannan, tana faɗa da wannan, wannan baya shiri da wannan, aljan yana faɗa da wannan, in wannan daban, in wancan daban, wanda hakan ya sanya al'amuran suka sake dagulewa a wasu ɓangarori? Wani mataki ku ɗauka akan
To wannan abin da ka kalla yanzu ya yi sauƙi saboda Allah ya ce la yazalu mukhtalifina fi. Su al'umma ba su taɓa zama ba, dole sai ana samun sa'insa ko da saboda sana'a ta haɗa ko wani abu. Amma muna yin ƙoƙari kullum mu ga cewa tunda wannan abu ne na aiki, akwai aiki na hukuma, akwai aiki na gwamna hukuma, akwai aiki na ƙungiya, wanda muka ga cewa za mu iya tura wa ƙungiya domin ta shiga a samar da maslaha muna yi. Wanda muka ga za mu kira a matsayinmu na iyaye musulmi kuma da za mu iya alkinta rayuwar al'umma, muna kirawowa mu ba da nasiha kuma mu nuna cewa wannan abin da ake bai dace ba. Kuma alhamdulillah duk ana fahimta. Wasu da ba su fahimce mu ba, amma sun fahimce mu, sun fahimci ina muka sa gaba kuma me muke so mu yi kuma me ya kamata, abin da ya kamata mu yi kuma shi muke yi. Lallai wannan abin muna iya bakin ƙoƙarin mu akai. Kuma insha Allah in ka kalli abin yanzu babu irin wannan abubuwan da suka faru a baya, saboda dama rashin fahimta yakan zo, kuma in an samu fahimta za ga komai ya tafi cikin ikon Allah.
A nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, ku tare mu a mako na gaba.